Lokaci bayan lokaci wannan kafa tamu takan kawo muku tattaunawa da malamin nan da Allah ya bashi baiwa iri-iri, wato Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, malamin da Allah ya bashi baiwa musamman na taimakawa masu larurori iri-iri, musamman masu larura irin ta jinni da jifa da tsafi da dai sauransu. Ko a wannan karan ma mun samu ziyartar gidan malamin, inda muka samu malamin ya dawo daga shi ma jinya daga asibiti. Malamin ya mana ƙarin haske da irin mutanen da suka taimaka masa da kuma yadda ya dawo da amsan marasa lafiya gadan-gadan. Ku biyo mu domin jin yadda muka tattauna da Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah.
Alhaji Aminu Lawal, a gaskiya magana ya taimaka wajen addu'o'i ƙwarai ƙwarai da gaske shi ma, kuma ya yi yunƙurin zuwa sosai domin ya same ni. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ba da iko sakamakon ayyuka da suka yi yawa, amma fa addu'a shi ta yi aiki, domin addu'a shi ta zo kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da lafiya. Da kuma a taimakawa Alhaji Lawali Isa Kano ma, wato DCO daga Ciko Division. Allah Ta'ala ya saka. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, lafiya ta zo kuma na samu sauƙi cikin yardar Allah. Sai dai ka san ita rashin lafiya mutum ita sai dai ƙarfin jiki. Wanda insha Allah shi ma dai ƙarfin jiki yana zuwa a hankali hankali da izinin Allah.
Haka ne. To malam, ganin cewa malam ya ɗan samu larura kuma dai Allah ya ba malam sauƙi yanzu. Malam ya saba karɓar bayin Allah masu larurori wanda aka saba taimakawa dai Asabar da Ladi. Ya wannan batu yake, yaushe za a ci gaba da za a dawo da amsar patients ko in ce masu larurori?
Eh to, insha Allah muna nan muna ci gaba a cikin yardar Allah a ranar Asabar da ranar Lahadi ɗin, domin aikin nawa ai duk taimako ne. Kuma waɗansu kaga suna fama da nasu lalurori. So tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani lafiya, ba za a ƙyale su ba a ce sai wasu lokuta sannan a ce a su dawo. Insha Allahu muna nan za mu ci gaba da ganin al'umman nan kamar muka saba ganin su ranar Asabar ko ranar Lahadi cikin yardar Allah.
Malam zai masu wannan larura wanda suka saba zuwa wannan Asabar ɗin za su fara zuwa ko kuma wannan da wannan Lahadi ko kuma ta sama ne?
Ai idan da sai na saba zuwa a ranar Asabar zai zo in Allah ba shi iko, ko kuma ranar Lahadi. Domin in baka manta ba, tun daga sallamo daga asibiti ina samu al'ummar gidan nawa ya cika. Waɗansu ba su samu ganina ba, wasu sun shiga damuwa saboda halin rashin lafiya da na shiga ciki. Waɗansu kuma sun zo gaishe ni, waɗansu kuma sun zo gashi ɗin dai an sallamo daga asibiti dai, amma dai mutum dai har yanzu yana cewa Allah ya taimaka min, domin halin da mutum yake ciki cikin lalurar shi, to yana son Malam Baiwa Daga Allah ya taimaka mishi akan wannan damuwan nashi. To kuma cikin ikon Allah sai ni taimaka na kuma na cigaba da taimakawa. Saboda haka nan har yanzu ban bar taimakawa dan ba, ina cigaba da taimakawa cikin yardar Allah, musamman wannan ranakun da na faɗa, Asabar ko Lahadin nan, insha Allah za mu yi continue da jama'a da muka gani akan masu fama da irin cirotan iskokai, aljanu, ko wanda ake ma asirai hakan ko kuma wanda ake zuwa a yi mashaka a cikin gidajen su zan su ji ana dariya ko ana hira ko kuma gidajen suna kamawa da wuta.
To misali malam, lokacin da malam ya samu rashin lafiya, na san malam masu larurori sun ɗan samu tsaiko na ganin su da kuma tashin hankali. Me malam zai ce waɗannan bayin Allah wanda suke zuwa nan domin malam ya taimaka musu?
Eh to, ka san Malam Aliyu, shi kan shi ɗan Adam, kowa akwai jarabta da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake mashi. Kaga yanzu kamar ni ai na sha taimaka ma mutane ɓangaren rashin lafiyarsu daban-daban. So kaga ni kaina sai gashi an zo an kai ni asibiti, domin ni kaina ai mutum ne kamar da nake taimaka ma al'umma akan cirotansu. To haka.
Na'am malam.
So kaga wannan wani wa'azi ne wanda su ma mutane ya kamata su imani da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah ne yake warkar da mutane ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala shine yake warkar da mutane.
Haka ne.
Saboda haka nan gada mutum ya ce dole gare ni ya dogara ba Allah ba, a'a. Domin ni kaina bawan Allah ne. Kuma Ina jan hankalin mutane masu zuwa wajena domin neman taimako na lalurorin da suke damun su, irin na hauka, kaga mutum an mai asiri ya haukace, ko an mai asiri ya makance, ko kaga an mashi asiri gidan shi na kama da wuta, ko kuma gidan shi a ta hirarraki barkatai ba a ganin wa'anda ake hira da su, ko mutum ya sayi mota a zo a sa wani abu a cikin motar kawai sai dai a ji motar ta rikice lokaci ɗaya. Duk wannan wa'annan boka da suke wannan abubuwa, Allah shiryar da su. So duka da ake zuwa wajena akan yin wannan taimako, mutane kowa ya tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ke warkarwa, ba ni ba. Ni iyaka nawa taimakawa ne akan baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala bani. Kuma lafiya alhamdulillahi, lafiya ta samu, shi sa muka ce za mu ci gaba da ganin al'ummar da muka saba gani.
To malam, a taƙaice malam zai ɗan yi wani bayani wanda bayanin nan yana da muhimmanci. Tun kwanaki na so in wa malam tambaya akan da kuma malam ya ba da ɗan shawara akan wannan batu. Malam, da yawa zaka ga jinnu ko in ce aljanu sun fi kama mata. Malam, kuke gwagwarmaya da irin waɗannan rigingimu na aljanu. Wanne shawarwari za ku ba mata wajen su ga sun kau da kansu ko kuma in ce sun samu sauƙi daga irin wannan kamu da yawancin aljanu suke wa mata?
Eh to Malam Aliyu, ai gaskiya magana shine akwai maza da yawa wanda aljanu suna kama su. Sai dai da yake su mata suna da rauni da yawa. Kuma za ka ga mace wani lokaci ta bar kanta a buɗe. Ko kuma bayi ma in za a shiga addu'a da ake so a yi ba za a yi ba, sai ga wata ma a gudu za a shiga bayi. Ko kuma ka ga ana shiga na tsiraici wanda bai kamata ba.
Haka.
So kwanan baya ko in ce watannin baya ko in ce wata 8 da suka wuce, an mini irin wannan interview na ba da wani misali. Idan mace ta zo ta shiga mara kyau, ba shaiɗanin aljani ba, shaiɗanin mutum ma fuskar shi za ta je wurin. To haka shaiɗanin aljani ma zai je wurin. Sai ga ya kama ta ya shige ta. Ka gane ko? So saboda kana yana so mutum, mata ku yi haƙuri, iyayenmu ne ku, a yi shiga mai kyau irin ta musulunci wadda addini ke yarda da shi. Sa'an nan kuma ki tabbatar kina rufe gashin kanki yadda ya kamata. Duk dai yana daga cikin detail na musulunci. Sa'an nan kuma a wajen shiga bayi a san irin addu'o'in da ya kamata a yi kamar da musulunci ya bayyana cewa in za ka shiga bayi yana da kyau ka yi addu'a. Sa'an nan kuma in za ka fito yana da kyau kuma ka yi addu'a. Sa'an nan kuma a san irin zamantakewa da za a yi, domin wata ɗin ibada nan da ake so a rinƙa yi cikin dare, ma'ana irin sallolin daren nan da ake yi wanda suna da fa'ida ƙwarai da gaske. Sai ka samu mace kawai ta zauna ba abin da take sai kallo. Wata sai ta kai ma ƙarfe 3 tana kallo haka kawai. Ke ba ki ɗauki Ƙur'ani kin karanta ba, ke ba ki zo kina salloli ba, ki roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kawai sai ki zo to sanadiyar wannan kallon ma na banza sai shaiɗan aljani shi kuma ya zo ya kama ta.
Haka.
Saboda haka nan kaga yana da kyau su iyayenmu mata su bi dokokin addinin musulunci kamar da shar'anta, sai ga an gudu tare an tsira tare.
Haka.
Don haka su kansu maza akwai wanda ake kamawa da yawa, wanda suka ke kamawa da yawa. Amma na matan da yake su kaga nasu shi hiba yana da yawa.
Haka. To misali abu na ƙarshe malam, wanne godiya na ƙarshe, wanne godiya za ka nuna wa waɗanda suka ba da gudunmowa? In son samu ne malam ya ambata sunayensu waɗanda suka ba da gudunmowa game da rashin lafiyar malam.
Kai, alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan gudunmawa da aka taimaka min. Domin halin da na shiga ciki, gaskiya an kai lokacin da ma wasu sun zo wajen gadona ban san ma sun zo ba. Sakamakon lalura da na samu na murɗewar hanji na. So alhamdulillahi, a asibitin da nake, Allah bai ba da cin nasara a samu wannan aiki a wurin ba, a nan Almadina. Aka ɗauke ni aka kai ni Portpo, asibitin sojoji. So alhamdulillahi ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Assistant Commissioner of Police Alhaji Alhaji Muhammad Sanusi Muhammad Anka ya yi gudunmawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan bawan Allah, ba abin da zan ce ma wannan assistant commissioner police illa Allah saka mishi da alheri, da haɗin kan shi a DPO Alhaji Aminu Lawal. Ya yi addu'o'i ƙwarai ƙwarai da gaske, tun da uzurori sun mashi yawa, ya so zo asibitin da kansa, amma Allah bai bashi iko ba sakamakon ayyukan da suka yi yawa, amma na ta yi mana addu'o'i ƙwarai ƙwarai da gaske. To Allah ta'ala ya saka mashi alheri. Da kuma taimakawa DPO Kawo, Alhaji Aminu Lawal. Gaskiya magana ya taimaka wajen addu'o'i ƙwarai ƙwarai da gaske shi ma, kuma ya yi yunƙurin zuwa sosai domin ya same ni. Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da iko sakamakon ayyuka da suka yi yawa. To amma fa addu'a shi ta yi aiki. Domin addu'a shi ta zo kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da lafiya. Da kuma taimakawa Alhaji Lawali Isa Kano ma, wato DCO daga Ciko Division, Allah ta'ala ya saka mashi da alheri. Sun yi gudunmawa, sun yi ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske wajen kashe kuɗaɗensu da tabbatar na samu lafiya. Domin a lokacin ba zan manta ba, insha Allahu, an kai wajen awa 5 a kaina, ba wanda ya je ko'ina, da Assistant Commissioner of Police Alhaji Sanusi Muhammad Anka, da shi kan shi DCO Lawali Isa Kanoma daga Ciko Division, ba wanda ya je ko'ina a tsawon awa nan 5 sai da sun ka tabbatar komi nawa an daidaita shi, an samu abin da ake so na lafiya, sannan an bani gado, sannan suka dawo. Da kuma taimakawa a hukumar sojoji, su ma sun yi rawar gani sosai. Allah ta'ala saka musu alheri. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, sun taimake ni gaskiya. Sun taimake ni ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah ta'ala saka musu alheri. Ba da abin da zan masu sai dai masu godiya kuma masu addu'a, domin Allah ne zai biya su, ba ni zan biya, ba da abin zai biya su.
Haka ne. To malam, insha Allah wannan saƙon Allah da zai je ga duk wanda abin ya shafa. Kuma Allah ya kai mu ranar Asabar da Ladi domin malam ya fara karɓar patients ko in ce waɗanda yake taimaka.
Kuma Akwai, kamar idan aka sani dai, akwai lambar wayan da ake badawa, wanda kuma insha Allah zan ƙara faɗin lambobin domin ƙila waɗansu ba su da shi ko kuma waɗansu suna shi sun manta ya goge musu. So kamar lambobin wayan da ake kira na da su shine 08034580596. Zan ƙara maimaita wannan lambar: 08034580596. Sai kuma lambar guda ita kuma 08023740519. Ita ma zan ƙara maimaita ta: 08023740519. Kuma da Allah mutane su mini uzuri, su mini adalci, domin wani lokaci idan an kira ni ba zan samu ɗaga waya da wuri in magana da mutum. Maybe ni kaina ƙila ina cikin ibada ko kuma ina cikin karatu ko kuma ina kan wani mai lalura wanda ake ta fama da shi, shi ma Allah tabaraka ta'ala ba shi lafiya. To kaga in ka ce sai na tsaya ɗaukar waya, to za a iya samun matsala nan. Sa'ilin nan kuma ƙila ina gaban manyana, don gaskiya ina gaban manyana ba zan iya ɗaukar waya ba, dole sai na gama magana da manyana sannan in saurari ɗaukar waya. Amma akwai adres ɗina da insha Allahu in mutum ya zo ranar Asabar ɗin ko ranar Lahadi, in dai ka zo nan Kawo, hanya mai zuwa Rafin Guza, insha Allahu masu keke napep in ka ce gidan Malam Ibrahim Baiwa Daga Allah, insha Allahu za su kawo ka. Kuma bayan Allah, waɗanda suka yi tururuwa, mutanen unguwana da ba mutanen unguwana ba, don gaskiya alhamdulillahi ba abin zan ce ma jama'a sai dai Allah saka da alheri. Daga zaman da ni a 44, I mean, sorry, daga zaman da ni a Almadina har zuwa zaman da ni a 44, to Ubangiji Allah saka mu kowa da alheri. Mutane sun ba da rawar gani, sun yi tururuwa ƙwarai ƙwarai da gaske. Sa'ilin nan kuma ina godiya ga shi doctor na Almadina, ya yi ƙoƙarin yadda za a yi don in samu lafiya. To Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddarto ta asibitin shi ne zan samu warkuwa ba. Allah ya rubuta cewa sai an je da ni Port ɗin. To Allah ta'ala saka masa da alheri tare da ainihin ma'aikatansa, sun ba da rawar gani, sun ba da gudunmawa ƙwarai na da zan samu sauƙi sosai. To Kowa da kowa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri. Ba kuma ba zan manta da sauran abokanan aiki ba, irin su immigration, custom da sauransu, wanda su ma sun ba da rawar gani wajen turuwa zuwa na gaishe ni. To Allah ta'ala saka ma kowa da alheri, har wanda bai samu zuwa ba, Ubangiji ta'ala ya bashi ladar da ya niyyar zuwa. Allah kuma ya kare kowa, kuma Allah ya tsare mu, ya taimake mu, Allah shi ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar tamu Najeriya.
To malam, mun gode insha Allah.